An cire Naja'atu Muhammad daga aikin sanya ido kan 'yan sanda lokacin zaɓe. Hukumar lura da aikin 'yan sanda ta Najeriya ta maye gurbin Hajiya Naja'atu Muhammad a matsayin ɗaya daga cikin masu sanya idanu na hukumar da su lura da ayyukan 'yan sanda a yankin arewa maso yammacin ƙasar a lokacin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce an janyo hankalinta ne kan wata sanarwa da jam'iyyar APC mai mulki ta fitar, ina ta zargi Hajiya Naja'atu Muhammad da goyon bayan wata jam'iyya, da haka APC take ganin ba ta yi mata adalci ba. A sanarwar da APC ta fitar mai ɗauke da sahaniyar labaran daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Festus Keyamo, ya yi watsi da naɗin Naja'atu Muhammad a matsayin mai lura da ayyukan 'yan sanda a lokacin zaɓen ƙasar. Sanarwar da hukumar 'yan sandan ta fitar ta ce ta maye gurbinta da tsohon mataimakin babban sifetan 'yan sandan ƙasar, wato Bawa Lawan, domin lura da ayyukan 'yan sanda a shirya arewa maso yamma. Hukumar ta ce a kodayaushe tana taka tsantsan da ayyukanta, za kuma ci gaba da taimakawa wajen wanzuwar demokuraɗiyya a ƙasar. Haka kuma ta sake jaddada ƙudurinta na tabbatar da samun sahihin zaɓe a ƙasar. Laifukan da su iya kai ku gidan yari a zaɓen da za a yi na ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kamar a kowace ƙasa, dokar zaɓe ta tarayyar Najeriya ta tanadi hukunce-hukunce da laifukan da ta bayyana su sun ci karo da yadda aka tsara gudanar da zaɓen ƙasar. Wasu daga cikin abubuwan da za a iya yi a lokutan zaɓe sun haɗa da damar cuɗanya da sauran jama'a, da yin rijistar zaɓe, da yin zaɓen shi kansa, da kuma kafa jam'iyyun siyasa da sauransu. Taka irin waɗannan tanade-tanade na tare da hukunci wanda kan sa a ɗauki matakin ladabtar da mutum ko ma cin tara ko ma aiwatar masa da duka biyun. Dokar zaɓen ta sanar da cewa dukkan wani laifi da aka aikata shi ƙarƙashin waɗannan tanade-tanade sun shiga rukunin laifukan zaɓe. Dukkan wanda aka samu da aikata wannan laifin ko kuma dai laifuka ƙarƙashin wannan dokar na iya fuskantar matakin kamawa da kuma gurfanarwa a gaban kotu bayan jami'an tsaro sun gudanar da bincike akan lamarin. Ga jerin muhimman laifukan dokar zaɓen Najeriya ta 31 ga watan Disamba shekarar 2018 ta tanada, kamar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta wallafa a shafinta. Laifi na ɗaya shine laifukan da suka shafi takardar ƙuri'a da kuma akwatin zaɓe. Mallakar takardun ƙuri'a ba bisa amincewar dokar zaɓe ba, da kuma gurza takardar ƙuri'a ba bisa ƙa'ida ba, da kuma haɗa da shigowa da akwatunan zaɓe cikin Najeriya ba bisa amincewar doka ba. Duk wanda aka kama da wannan laifin, hukuncin da za a yi masa za a ci shi taron naira miliyan 50 ko kuma ɗauri a kurkuku wanda bai gaza shekara 10 ba, kuma haɗa masa duka biyun. Laifi na biyu shine amfani da katunan zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. Miƙa ma wani katin zaɓen kai kaɗa ma ƙuri'a da shi yayin zaɓen, ko kuma kasancewa da katin zaɓe fiye da ɗaya laifi na ƙarƙashin wannan doka ta zaɓe. Duk wanda aka kama da wannan laifi, hukuncin da za a yi masa shine za a ci shi taron naira miliyan 1 ko kuma ɗaure a kurkuku wanda bai gaza wata 12 ba, ko ma a haɗa masa duka biyun. Laifi na uku shine jigilar mutane a lokacin zaɓe. Ɗaukan mutane a mota zuwa rumfar zaɓe a cikin motar gwamnati ko kwale-kwale na gwamnati laifi ne a ƙarƙashin dokar zaɓen Najeriya. Hukuncin da za a yi ma wanda aka kama da aikata wannan laifin shine za a ci shi taron naira 500,000 ko ɗauri a kurkuku wanda bai gaza wata 6 ba, kuma a haɗa masa duka biyun. Laifi na huɗu shine yin zaɓe ga wanda bai cancanci yin zaɓen ba. Duka wanda aka samu yana kaɗa ƙuri'a ko kuma da ƙoƙarin kaɗawa yayin yin zaɓen da hukumar zaɓen ta shirya, duk da bai cancanci ya yi zaɓen ba, ko kuma da jan hankalin wani ya yi zaɓen alhalin bai cancanci yin zaɓen ba, laifi ne ƙarƙashin wannan dokar. Hukuncin da za a yi masa shine za a ci shi tare naira 500,000 ko ɗauri a kurkuku wanda bai gaza wata 12 ba, kuma a haɗa masa duka biyun. Laifi na biyar shine wasa da aiki ko sanarwa da kuma wallafa sakamakon zaɓe na bogi. Dukkan jami'in zaɓen da bai halara a rumfar zaɓen da aka tura shi ya gudanar da ayyukan zaɓensa ba, ko wanda yake aikinsa kamar yadda doka ta tanada, ko kuma dai wanda ya sanar ko kuma dai wallafa wani sako na bogi, dukkanin sun aikata laifin zaɓe. Hukuncin da za a yi ma wanda ya aikata wannan laifin shine za a ci shi taron naira 500,000 ko ɗauri a kurkuku wanda bai gaza wata 12 ba, ko ma a ɗora masa taron da ɗaurin. A kuma tanadin ɗaurin wata 36 ga wanda ya aikata laifin na biyu a ƙarƙashin wannan sashen. Sannan laifi na shida shine sanarwa da kuma wallafa saƙon bogi na zaɓe. Dukkan jami'in zaɓen da suka sanar da wallafa wani sako na bogi sun aikata laifukan zaɓe. Hukuncin duk wanda aka kama da laifi zai fuskanci hukuncin ɗauri a kurkuku na tsawon shekara 3, kuma babu zaɓin yi masa tara. Laifi na bakwai shine bayar da cin hanci da kuma kitsa aikata laifuka. A ƙarƙashin wannan tanadin akwai aikata laifukan cin hanci da rashawa da kuma karɓar kyaututtuka domin kaɗa wani ɗan takara ƙuri'a ko kuma da yin fashin kaɗa ƙuri'a. Duk wanda aka samu da aikata wannan laifin za a ci shi taron kuɗi naira 500,000 ko kuma a ɗaure shi a gidan yari na wata 12 ko ma a haɗa masa duka biyun. Laifi na takwas shine tabbatar da yin zaɓe cikin yanayi na sirri.